Karatun littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اغفر لشيخنا وللحاضرين وانصر الإسلام والمسلمين. أما بعد.
Malam ya yi magana a wannan littafi cewa matattara ko abin da ya tara gaba ɗaya cututtukan zuciya su ne cututtuka guda biyu. Duk wata cuta in dai ta shafi zuciya, to tana komawa ne zuwa ga ɗayan waɗannan cututtuka guda biyu, shine abin da ake ce ma ashubuhat da kuma ashahawat.
وقد تقدم أن جماع أمراض القلب هي أمراض الشبهات والشهوات، والقرآن شفاء للنوعين.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake kaddara mana haɗuwa don ci gaba da karatunmu na littafin Ighathatul Lahfan fi Masayid Shaitan na Malam Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu tabaraka wa ta'ala, a wannan yammaci na Litinin 20 ga watan Dhulhijjati a shekara ta 1441 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 10 ga watan 8 a shekara ta 2020 a lissafin miladiya. Darasinmu na 99 za mu tashi yau. A makon da ya gabata, cikin abin da Malam Ibn Qayyim ya kawo mana, bayan ya kawo mana fa'idoji na isti'aza, wato faɗin a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko kuma umuman ka ce neman tsarin Allah daga shaidan, fa'idoji musamman waɗanda suke da alaƙa da karatu na Alƙur'ani, tunda ya zo, ko in ce ya kawo mana wannan magana ne a siyaƙin faɗin Allah maɗauki, fa'iza qara'ta alƙur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. To ya kawo fa'idojin nan kuma a ci gaba da haka, kamar da kun san su manyan malamai in suna magana akan wani abu kuma sukan fita su shiga wani abun daban, wanda kuma duka dai fa'ida ce a cikinsa. To a yau abin da zai kawo mana ɗori ne akan abin da ya fara ambatawa a ƙarshen inda muka tsaya makon da ya gabata. Ma ya kawo magana cewa Al'imam Ahmad bin Hanbal ya zo a wata riwaya cewa baya karatu ko a sallah ko a wajen sallah sai face ya yi isti'aza, sai face ya yi isti'aza. Zai kawo mana wasu daga cikin sigogin wannan lafuzan isti'aza da suka zo. Ya ce dalili shine faɗin Allah maɗauki, fa'iza qara'ta al-Qur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. A riwayar Ibn Mushaish, ɗaya daga cikin ɗaliban al'imam Ahmad bin Hanbal, shi cewa ya kullama qara'a yasta'izu, in dai har Imam Ahmad zai karatu to zai yi ta'awidhi. Abdullahi ibn Imam Ahmad shi ma yake cewa ya ji babansa in ya karanta Ƙur'ani ista'aza, yana neman tsarin Allah daga shaidan, kuma ga sigar da yake cewa, yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna Allaha huwa sami'ul alim. Sannan ya kawo cewa fil Musnadi wa Tirmidhi, ya zo a Musnad na al-Imam Ahmad wa Tirmidhi min hadithi Abi Sa'id al-Khudri qala kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza qama ila salati, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi sallah, ya zo a wasu riwayoyi an sarraha sallan nan sallar dare ce, cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai sallah istaftaha, Yana karanta addu'ar istiftahi, subhanakallahumma bihamdik, ko kuma wata dai riwayar da ta zo, kamar yadda yake akwai riwayar Abu Sa'idin al-Khudri din daban wadda ba wannan ta subhanakallahumma ba. Thumma yaqulu, sannan sai ya ce: a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. To wannan ɗaya ce daga cikin sigogin isti'aza wanda mun ce dama za mu magana insha Allah akan abin da ya shafi waɗannan sigogi da malamai suka ambata na isti'aza. An ce siga ana nufin lafuzza da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wanda aka ruwaito daga malamai dai, musamman as-salafu salih wanda suka yi amfani da su a ɓangaren isti'aza. Akwai malamai suna cewa akwai sigogi guda huɗu waɗanda aka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bi ghaddin nazar an maganar inganci ko rashin inganci, amma dai wanda ake ɗaga su marfu'an a dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai sigogi kamar guda huɗu. Akwai lafazin a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan lafazin shine wanda yake alaihi aktharu alqurra'i, mafi yawan makaranta abin da suke yi kenan, iya nan suke tsayawa. Shi yasa zaka ji galibin jumhurin makaranta alqur'ani in suka tashi karanta alqur'ani a wannan sigar suka fi yawan yi. Yawwa, mafi yawan alqurra kamar Abu Amrin da Asim da Ibn Kathir, Ibn Kathir ba mai tafsiri ba, Ibn Kathir mai kira'a. Wannan kuma shine aka ruwato daga ammatu salaf, sahabbai da tabi'ai, mafi yawansu abin da suke tsayawa kansa kenan, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. An ruwaito haka kuma daga Umar ibn Khattab, haka nan daga Abdullahi Ibn Umar. Daga cikin a'imma kuma Abu Hanifa da Ash-Shafi'i da Ahmad bin Hanbal duk sun tafi zuwa ga wannan siga, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bal da Maliku. Wannan siga kuma ita ce dai mashhuriya a gurin mafi yawan malamai, ita ce ake faɗi. Bal idan wani mutum ma zai ce a saninsa, alhamdulillah, ci gaba da aka samu na karatu ta ɓangaren tajwidi da karanta littattafan hadithai da littattafan da suke bayanin manhajin magabata, shine ma har aka san akwai wasu sigogin. In ka tambayi mutum a tashinsa, mafi yawan musulmi ba san akwai wata siga ba ma sai a'udhu billahi minash shaitanir rajim kawai. Amma cewa akwai wasu lafuzzan daban, da yawa daga cikin mutane sai lokaci da aka buɗe da karatu da ake ta yin sa yanzu. Ba wai babu shi ne da a rubuce ba, a'a, yana nan, kawai dai ba a saba ɗaukowa, musamman a cikin sallah, wanda suka lokacin da aka fara karanta littattafai irin na Malam Albani, Sifatu Salatin Nabi, yake ya kawo wasu sigogi na wannan agun ɗaliban ilimi dai, waɗannan ta hanyar haka ya shahara. Siga ta biyu an ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ma ta zo a addu'arsa, ita ma fi salatin laili yana addu'a, ita ce ina wadda muka yi magana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya tashi sallar dare yana du'a'ul istiftahi, sannan sai ya ce a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim. Iya nan, babu min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. A'udhu billahi as-sami'il alim, ƙarin a nan shine as-sami'il alim. Shi ma an ruwaito da wannan harufa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma shi ma wannan fi salatin laili. Shi yasa jumhurin, kamar jumhurin malamai da ba su ɗauki faɗin wannan su ƙara da a'udhu billahi sami'il alim min shaitanir rajim da kuma ƙarin min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, dalilin da yasa la'alla sun ɗauki cewa wannan siga ta farko ita ce kawai sigar da za a yi, kuma suna ganin cewa wannan shine ya zo a munasabar Karatun Alƙur'ani. Wancan kuwa da aka ruwaito na hamzihi wa nafathi ko ƙarin as-sami'ul alim, saboda riwayoyin da suka zo da yawansu an ƙayyade cewa, ko in ce ya zo a wasu daga cikin riwayoyi cewa a salatul laili. Haka sai su ba za su yi ilzamin kansu duk lokacin za su yi karatun Ƙur'ani sai sun ƙara da as-sami'ul alim da kuma maganar min hamzihi wa nafkhihi wa nafthihi. A haka nan waɗanda suka zaɓi wannan siga ta biyu, su kuma suna cewa to ai dama la'alla sigar farko a'udhu billahi minash shaitanir rajim ita ce ta zo dangane da fa idza qara'ta alqur'ani, da haka zancen alqur'ani ne. Amma wannan ƙarin as-sami'ul alim shi kuma ya zo magana lokacin abin da ya zo a qur'ani shine magana nazgan shaitan. Yawwa, wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'id billah innahu huwa as-sami'ul alim a suratu Fussilat. Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'id billah innahu sami'un alim a suratul A'raf. Suka ce to wannan shi kuma tunda ya zo mutlaqan ba a ambaci lokacin karatu ba, a shi duk lokacin da mutum ya ji wani wasuwasin shaidan a zuciyarsa to yayi a'udhu billah. To kuma a wannan lafazin da ya zo, tunda an ce innahu huwa sami'ul alim, a wata ayar kuma innahu sami'un alim, to sai suke ga wannan haka ya kamata a karanta. To musamman kuma gashi daga tafsirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi ma yayi a sallar dare, kaga min babin aula idan mun cewa an ɗauke shi a aikata shi haka. Daga ciki har yanzu siga ta uku akwai riwayar, ita ce wadda makaranta yanzu, a faɗin a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim tare da ƙarin min hamzihi wa nafkhihi wa nafthihi. Za mu zo mu maganar ma'anonin wannan kalmomin insha Allah mun koma littafin. Wannan shi ma ya zo a hadithin Abu Sa'id al-Khudri, shine muka karanta yanzu, shi ma kuma muqayyadun bi salatil layli. Yau an ambaci salatul layli galibi. Akwai riwayoyin da ba a faɗi qiyamul layli, salatul laylin ba, yau amma dai akwai da inda aka kayyade shi da salatul layl. A ciki akwai wannan inda ya zo da wannan riwaya ta istiftahi da addu'ar subhanakallahumma bihamdika tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. To bayan wannan kuma ya faɗi wannan siga ta huɗu, akwai riwayar Allahumma inni a'udhu bika minash shaitanir rajim. Akwai kun ga bambanci shine faɗin Allahumma, Allahumma inni a'udhu bika minash shaitanir rajim wa hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ba min ba, nan wawun atafi akai. Yawwa, ma'ana kun ga an yi atafin waɗannan sifatin na af'alin shaitan a kan shi shaitan ɗin. Allahumma inni a'udhu bika min ash-shaytan, nan babu innahu huwa samiul alim. Yawwa, Allahumma inni a'udhu bika min ash-shaytanir rajim, sai aka yi atafin ayyukansa wa hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. To shi ma wannan ba tare da an faɗi a samiul alim ba ya zo a wata riwayar yau da kuma farkonta kamar da muka ji Allahumma. Ya zo har yanzu wannan hadithin Ibn Mas'ud ne, annahu qala Allahumma inni a'udhu bika min ash-shaytanir rajim wa hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Waɗannan riwayoyi ingantattu ne guda huɗu, an malamai sun ce sun tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wasu kowanne malami, musamman wannan ta ƙarshe ta Allahumma inni a'udhu bika minash shaitanir rajim wa hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, ita ce ikhtiyarin Ishaq ibn Rahuya a cikin malamai. To kaga wannan da ya nuna maka akwai wani abu na ijtihadi a cikin mas'alar, duk da cewa fahimtar ko in ce abin da ya jawo saɓanin malamai akan wannan shine shin faɗin Allah maɗauki fa'iza qara'ata al-Qur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim, hal fihi tahdidun lis-sighati aw innama huwa wasfun ذكره الله تبارك وتعالى لما يوصف به الشيطان وهو كونه رجيما؟ Shin wannan Aya fa idza qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim tana so ta iyakance mana siga ne, bayanin siga take so ta koya mana cewa in za ku yi a'udhu billahi ga yadda za ku ce. Ai kun ga ba haka ba ne. Haka nan su kuma sauran babu inda aka ce faqulu, ballantana ɗauki hatta yuhmala ala amrin la yujuzu mukhalafatuhu. Amma an ruwaito ne daga aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a aiki kuwa qad yusrafu, tunda dama baya aiki baya nuni zuwa ga wajibci a ƙashin kansa, saɓanin kamar fi abin nan umarni, yawwa, saɓanin umarni al'amru lil wujubi, amma fi'ili fa fi'ili yahmilu al-wujub, yahmilu al-ijab hasaba siyaq, yahmilu istihbab da sauransu. To wannan kuwa ƙofar ita ta ba da damar a yi ta'awili cewa wancan fi salatin laili ne, don haka mashhuri shine a ɗauki wancan. Wannan duk yana cikin maganganun malamai da suka ɗauka, ko kuma wasu sigogin da ba waɗannan ba da aka ruwaito, wasu kuma ba su inganta ba har yanzu, wasu kuma daga bakin salaf as-salih, ko masu a'udhu billahi minash shaitanir rajim inna Allaha huwa as-sami'ul alim. Wannan an ruwaito, akwai riwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wasu kuma suna ga akwai abin nan dangane da abin da ya shafi inganci bata inganta ba, walakinnahum aradu an yajma'u bayna sigati al-ula, shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa ma jaa fi ba'd tilka riwayat wa ma jaa fi al-ayatayn min dhikri as-sami'il alim. Wasu kuma ijtihadin wasu daga salaf ne cewa su hada abin da ya zo a Qur'ani da kuma abin da ya zo a wasu ayoyin, cewa kun ga in ka kula da ayar farko ta suratul Nahl, fa idza qara'ta al-Qur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim, akwai ash-shaytanir rajim ana, sai suka ga ai jam'i tsakaninsa da maga inda ayoyin Fussilat da kuma ayar al-A'raf ta maganar innahu huwa samiul alim da kuma innahu sami'un alim. Shi kuwa maganar min hamzihi wa nafthihi, kamar da za mu zo mu ji, wannan ya zo ne daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wasu riwayoyi da tafsirin ma'anar lafuzan, kamar da za mu zo mu ji. Wasu riwayoyin kuma babu. Za mu zo mu abin nan, ina ga mu koma kan littafin Malam Ibn Qayyim. Wannan dai kaɗan ne daga cikin abubuwan da malamai suka ambata dangane da wannan sigogi. To me ake nufi da wannan hadisi? A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim. Abin da ya shafi ma'anar a'udhu dai mun ji sunan Allah as-sami da kuma al-alim, wannan duk sanannen abu ne min asma'illahi ta'ala ath-thabita fil Qur'ani was sunnah, cewa daga cikin sunayen Allah tabbatattu a Qur'ani da sunna akwai wannan sunaye guda biyu, as-sami'u al-alim. Bal dukkan masu tabbatar da siffofin Allah sun tafi zuwa ga tabbatar da as-sami'u da kuma al-alim, illa yakhtalifuna fi tariqati al-ithbati. Wasu ithbati ne sahihi, wasu kuma ba ithbati ne sahihi ba, kamar irin ithbatin asha'ira. Waɗanda ku ba sa tabbatar da siffofi kamar mu'tazila da ba sa cikin asifatiyya, to su sun tabbatar da su a matsayin sunaye, amma kuma sunaye mujarrada wa mufarraga anil ma'ani, lidhalika la yuthbituna sifati allati tadullu alaiha. Da haka ba sa tabbatar da sunayen da waɗannan siffofin da waɗannan sunaye suke nuni gare su. Shi yasa za su ce sami'un bila sam'in, basirun bila basar, alimun bila ilm. Haka la yuthbituna sifata sam'i wa la yuthbituna sifata ilmi lillahi, ma'a annahum yuthbituna anna Allah sami'un alim. Wato ba sa tabbatarwa Allah siffar ji da siffar ilimi, duk da cewa sunayen nan guda biyu sun ƙunshi wannan siffofi guda biyu. Ba sai mun tsaya dai kan wannan ba. A mina shaitanir rajim, shaitan tun farkon littafi mun sha jin asalin sunansa daga menene, shatana bi ma'ana ba'uda, yawwa, ar-rajim kuma al-matrud. Tayyib, min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wannan lafazi tafsirinsa ya zo, akwai riwaya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma riwayar da aka dangana wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan tafsirin bata inganta ba. Malamai sun allala hanyar da wannan tafsirin ya zo cewa daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan tafsirin yake, amma ya zo A ƙarshen wasu daga cikin riwayoyin an sarraha ɗaya daga cikin mariwaitan hadithin, Amr ibn Murra, shine ya faɗi tafsirin. Shi yasa a wasu riwayoyin, lafzin Imam Ahmad, kamar da malam zai zo ya ambata mana nan gaba, cewa an tambayi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, an ce qila ya rasulullah wa ma hamzuhu wa nafkhuhu wa nafthuhu, shine sai ya faɗi wannan tafsiri. To wannan riwayar marfu'an bata inganta ba, amma akwai riwayoyi da yawa da suka zo a ƙarshen riwayar an ce qala amrun, yawwa, ƙuru-ƙuru ya zo qala amrun, sai aka ce hamzuhu kaza, nafhuhu kaza, nafthuhu ma kaza. Shine abin da za mu zo mu je insha Allah. To hamz, asalin hamzu ma'anarsa shine ad-daf'u shadid, tunkuɗa mai tsanani shine alhamzu, hamazahu ay dafa'ahu. To amma a wannan riwayar, sawa'un marfu'a din da kuma ta Amr ibn Murra da ya fassara lafuzan da galibin malamai suka zo nan abin shi suke faɗi, su ce hamzuhu ma'anarsa shine almuta, almuta ba almauta ba, almuta, wa huwa sar'u, shine bugun farfadiya, bugun shaidan, yawwa. Nafkhuhu shi kuma ma'anarsa shine alkibir, haka ya zo a fassarar. Har mana Ibn Taymiyyah ke cewa an faɗi wannan lafazi na nafhi, an fassara shi da kibir saboda inna shaitana yanfukhu fil mar'i, shaidan yana hure ne a cikin mutum kamar hissi, ya kumbura shi, ya hura shi har ya riƙa sa masa khayalin cewa shi mai girma ne. To wannan shine ma'anar kibir din. Shi yasa aka fassara annafkhu da cewa mene? Alkibir, shine girman kai. Nafsu shi kuma ya zo a wannan riwayar, sawa'un marfu'a din da bata inganta ba da kuma ta Amr ibn Murra, ya ce shine ash-shi'r, shine waƙe, waƙa, ko in ce waƙa, yawa, waƙe-waƙe da music da makamancin wannan duka aikin shaidan ne. Kun ga waɗannan abubuwa uku, alhamzu, shi malam zai zo ya mana bayani, shi malam Ibn Qayyim, za mu zo mu ji lafuzan ma'anar hamzu da lamzun sosai da ma'anonin da tasarrufat ko tasrifat na kalmomin, duk zai zo ya ambata mana, da nafhi din da nafthi duka. Na faɗi wannan ne saboda mai ishara zuwa ga wancan riwaya marfu'a da kuma qaulin Amr ibn Murra daga cikin marwaita hadithan ko hadithin da ya fassara wannan lafazi. Wa qala Ibn al-Munzir, mana Ibn al-Munzir ya ce جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يقول قبل القراءة. Ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kafin karatu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Shi yasa ma malamai da yawa suka ɗauki wannan shine ashhar al-alfaz da ake faɗi dangane da abin da ya shafi isti'aza. Wa ikhtara Shafi'i, al-Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris, da kuma Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit, wal Qadi, da alƙali. Alƙali, littafan kowace mazhaba suka ce alƙali da wanda suke nufi. Malam Ibn Qayyim dan mazhabar Hanbaliya ne, hakan ya ce alƙali littafan fiqhun Hanbaliya aka yi itlaqin alƙali ana nufin Alƙadi Abu Ya'la Alfarra, yawwa, Muhammad ibn Hussein Alfarra, wanda ya rasu 458, shine alƙadi. Ya faɗi wannan fil Jami'i, a littafinsa Aljami. Aljami nan yana nufin Aljami'i Saghir. Jami'i Saghir ba na Suyuti fi Ahadith al-Bashir Nadhir na Suyuti ba, wannan jam'in hadithai yayi wannan da ɗaɗɗan littafi tun kafin Suyuti, tunda mun ji dai shekarar rasuwar shi alƙali abin nan na yawa Alƙali Abu Ya'la, mun ji rasuwarsa 458. Yana da littafi Aljami'u Saghir, littafi ne na fiqhun mazhabar Hanbaliya, sunansa kenan Aljami'u Saghir. An yi aiki a kansa a Jami'ar Azhar lokaci mai daɗewa. Wasu suna ishara zuwa gare shi Za ka ga a cikin littafan fiqhun hanbaliya da yawa suna faɗa cewa qala al-qadi wa ikhtarahu al-qadi fil jami'i. In aka itlaqin al-jami' na qadi, to wannan al-jami'i as-saghir ake nufi. Littafan sa biyu ne nan ga akwai wani ma da ya ambata nan gaba zai zo mana, shine al-mujarrad. Shi kuma al-mujarrad fi manaqib al-imam Ahmad, shi kuma sunansa kenan, zamu zo mu ji shi. To ikhtara wa ikhtara ash-Shafi'i wa Abu Hanifa wal qadi fil jami'i. Wannan fil jami'in muta'alliqa bil qadi ne shi kadai, yau banda waɗancan. Annahu yaqulu, cewa abin da yafi shine lafazin mutum ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wani shine ikhtiyarin abin da yasa ya kawo, saboda ya nuna maka a cikin mazhabar hanbaliya akwai saɓani, amma a cikin manyan malaman mazhabar hanbaliya alƙadi, shi wannan alƙadi da aka ambata a nan, menene ikhtiyarinsa? Abu Ya'la zaɓinsa shine a tsaya kan wannan siga a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yace wa huwa riwayatun ay hadha alqawl, kada mutum ya ce wa hiya riwayatun, wa huwa ay hadha alqawl riwayatun an Ahmad, cewa riwaya ce daga Imam Ahmad bin Hanbal li zahiri ayati. Wannan shi saboda me li ɗin nan nufin dalilin wannan kaulin shine zahirin aya da kuma hadith Ibn al-Munzir da hadithin da Ibn al-Munzir ya ambata. Zahirin aya shine wannan. Sai ce wa an Ahmad min riwayati Abdullahi, an rawaito kuma har yanzu daga Imam Ahmad bin Hanbal daga riwayar Abdullahi ɗansa cewa a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim, kamar da muka ji a baya. Shi ma wannan li hadithi Abi Sa'id ay al-Khudri, wa huwa madhhabul Hasan wa Ibn Sirin. Wannan ita ce mazhabar al-Hasan al-Basri da kuma Muhammad ibn Sirin rahimahumallahu tabaraka wa ta'ala. Duk da wannan yana kawo mana maganar sigogin ne. Wa yadullu alaihi ma rawahu Abu Dawuda fi qissati al-ifki. Akwai riwayar, kun san qissatul ifki, ana maganar kissar tuhumar Aisha radiyallahu ta'ala anha da munafikai suka yi, kuma zance har ya yaɗu a bakin wasu akan wannan mummunar tuhuma. To tana da riwayoyi da yawa. Malaman ko in ce ashabu sunan da kuma ashabu siha duk sun ruwaito ta wannan kissa. To akwai riwayar Abu Dawud, shi a tasa akwai annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama jalasa, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna, wa kashafa an wajhihi, ya buɗe fuskarsa, wa qala, ma'ana da fuskarsa tana lulluɓe da mayafi sai ya buɗe, ya ce a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim. Sai ya faɗi wannan. A wannan riwaya ta Abu Dawud akwai wannan lafazi na isti'aza, kuma akwai wannan ƙari na as-sami'il alim. In duba can ƙasa mai aiki akan littafin yana cewa gashi na sunan Abi Dawud daga Humaid an az-Zuhri an Urwa an Aisha, wa rawahu al-Baihaqi fi as-Sunan al-Kubra min tariqi Abi Dawud. Qala Abu Dawud hadha hadithun munkar. Hadith yana nufin riwaya, ba hadithatul ifkin ba. Wannan riwayar da aka faɗi wannan munkar ne. Qad ruwa hadha al-hadithu ko qad rawa hadha al-haditha jama'atun an az-Zuhri lam yadhkuru hadha al-kalam an hadha ash-sharh, ala hadha ash-sharh. Yawa ya ce da yawa daga wannan zancen Abu Dawud da kansa da ya ruwaito shi ya faɗi wani, ya ce wani hadisi ne munkar. Yawa da yawa daga cikin malamai mafi yawansu ko da yawansu sun ruwaito daga Zuhuri, amma ba su ambaci wannan zancen na ya buɗe fuskarsa kuma ya ce Allahumma inni, ya faɗi a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim. Sai Abu Dawud ya ce wa akhafu an yakuna amru listi'azati min kalami Humaydin. Yace ina tsoron ya zama wannan maganar ta isti'aza da aka kara daga maganar Humayd ne. Sai ce wa huwa fi da'if sunan. Wannan hadisi, wannan maganar sa ta kare shi Abu Dawud mai aikin yake cewa wannan hadisin yana nan a cikin da'if na Sunan Abi Dawud. Kullum dai muka ji wannan ana ishara ne zuwa ga aikin Malam Albani da yayi akan al-kutub as-sitta, musamman Bukhari, abin nan kai kutub sunan Abu Dawud, Da Nasa'i da Tirmidhi da Ibn Majah, kowanne ya ce sunan kaza da kaza, ya ware su, akwai sahihi da da'ifi, hasaba ijtihadihi rahimahullahu tabaraka wa ta'ala wa baraka fi juhudihi. Sannan ya ci gaba yake cewa wa an Ahmad riwaya ukhra. Wani zai ce to wai Imam Ahmad riwayoyin nasa guda nawa ne ne? Wanda ya saba da dama aqwalin al-Imam Ahmad bin Hanbal a cikin littattafan fiqhun Hanbaliya la yastaghribu hada, cewa riwayoyi daga Imam Ahmad sukan yi yawa. Alhamdulillah, yanzu an yi aiki akan, saboda gatan da mazhabar Hanbaliya ta samu na daula, musamman a daular Saudiya, hidimar da ta yi wa aqidar ahli sunna da kuma mazhabar Hanbaliya gaskiya ba wasa ba. Ko da yake ka iya cewa in ka ɗauki wannan za ka yi adalci ga daular Saudiya, ba iya maganar mazhabar Hanbaliya ce wa hidima ba, duk mazhabobi an musu hidima. In ka lura da irin littattafan da ko labarinsu wasu ba a taɓa ji ba, amma yanzu an san su. Yanzu ko littattafan Ibn Abdulbarr wani bai taɓa jin su ba, amma za ka ga a zamanin yanzu an yi musu hidima, kuma ga shi littafai ne na hidima ga mazhabar Malikiya, musamman sharhi na Muwatta. Babu sharhin da aka yi mai kyau na Muwatta irin littafan Ibn Abdulbarr da At-Tamhid da kuma Al-Istidhkar, suna cikin manyan littafai. Haka kowace mazhaba, za ga mazhabar Shafi'iyya an yi aiki da yawa a kanta, saboda jami'o'i da suke ta haƙiƙin littattafai da ɗaɗɗu, sawa'un na fiƙihu da kuma hadithai da shuru'in hadithai, an hidima. Amma dai abin da sa na faɗi na mazhabar Hambaliya, saboda ƙasar mazhabar Hambaliya take tafe, kuma don haka malamai sun himmatu da yawa su fito da littafai da yawa. Zaka riwayoyin da aka ruwaito daga ɗaliban Imam Ahmad bin Hanbal kawai sai da aka yi rasa'il jami'iyya a kansu da yawa. Ni na sani a kismul fiqh a jami'ar Madina an yi riwayoyi da yawa, za a ce riwayatu fulan an Imam Ahmad, riwayatu fulan an Imam Ahmad, duk an fito da su, an same su, an yi tahqiqin su, an fidda su, kuma ana aiki da su. Allah saka musu da alheri. To wa an Ahmad riwayatun ukhra annahu yaqulu, wata riwaya daga Imam Ahmad bin Hanbal yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, inna Allaha huwa as-sami'ul alim. Wa bihi qala Sufyan ath-Thawri wa Muslim ibn Yasar. Wannan shine ra'ayin ko wannan zaɓin shine qaulin Sufyan ath-Thawri da Muslim ibn Yasar, wa ikhtarahu al-Qadi fi al-Mujarrad. Wannan kuma shine ikhtiyarin al-Qadi Abu Ya'la a cikin littafinsa al-Mujarrad. Yawwa, shi kuma wannan al-Mujarrad fi manaqib al-Imam Ahmad. A wani bugun suna cewa al-Mujarrad fi fada'il al-Imam Ahmad. Ba a sami littafin ba sai makhtutarsa, malamai da yawa da sun yi ishararsa. Haka nan Ibnu Aqil, Ibnu Aqil yana cikin manyan malaman mazhabar Hanbaliya, shi ma yana cikin ashabul uqul masu ƙarfi da zaka'i. Malam Ibnu Taymiyya ya yaba masa sosai, laula mailuhu ila al-asha'irati. A ɓangaren aqida yana cikin waɗanda suka karkata zuwa ga harkar asha'ira. Shi ma alƙali Abu Ya'la ya yi raddi ga waɗanda suka yi harkar ta'awili, musamman gefen su Ibn al-Jauzi da makamantansu. Sannan shi ya yi nasa matsalolin an ɗan same shi, ko da ba Ibn Jauzi ba kai, waɗanda su dai suka gabace shi, musamman Ibn Forak. Yana da littafin Ibtalit Ta'wilat, ya gina shi ne asali don raddi ga Ibn Forak. Ibn Forak yana cikin malaman da suka jefa mazhabar ash'ariyanci ga irin su Baihaqi. Baihaqi a nan ya dosano ash'ariyanci gun su Ibn Forak. To Ibtalut Ta'wilat shi Alqadi Abu Ya'la ya rubuta shi don raddi gare to, amma kuma shi ma bai fita gaba ɗaya ba daga wasu abubuwa a babin sifat ɗin. Duk da ta'akhurinsu da kuma karkata su zuwa ga wasu abubuwa na girmama hankali yana cikin abin da ya jawo duk wanda yake ya ɗan karkata zuwa ga wani abu na ilmul kalam, to zaka same shi da matsala a babin asma'i wa sifat. Amma dai ba manya manyan matsaloli ba ne, amma dai a cikin mazhabar Hanbaliya wanda galibin malamanta su ne ma ake cewa sun ɗauki rayar ko ithbatin sifat, Har magabtansu, abokan gabansu suke tuhuma su da mushabbiha ko jismiya ko mujassima kai. Kaga shi yasa ma har ake kiran makarantar Hambaliya ita ce ta ɗauki wannan rayar, wannan tutar tabbatar da sifat. Shi yasa za ka yi mamaki a cikin mazhabar Hambaliya a sami malamin da kuma yake da matsala a sifat. Shi yasa saboda ƙarancin su ne yasa har ake bada misalin su. Ibn Taymiyyah ce ba dan wani da wani da wani ba, to duk ba su wuce addil asabi'i, yadil asabi'i ba. Shi yasa zaka ji ambata. To Ibn Aqil yana cikin su masu wannan ra'ayi, amma hakika littafansa akwai, yana da littafin furu, littafi ne mai kyau, yana nan an buga shi mujalladi 2, kuma akwai abubuwan fa'idoji na ilimi da Malam Ibn Taymiyyah ya yaba littafin sosai ƙwarai da gaske. To mu ƙyale da wannan harkar mazhabar Hanbaliya da sauransu, fa'idoji ne. Yace li anna qawluhu fasta'id billahi minash shaitanir rajim zahiruhu annahu yuqibu qawluhu a'udhu billahi bi qawlihi minash shaitanir rajim. To abin da ke faɗi a nan shine, an rawaito wannan kauli daga Imam Ahmad cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim inna Allaha huwa as-sami'ul alim. Wannan wata siga ce mun ambace ta ko ɗazu. Yawwa, to shine sai yake cewa wannan shine ra'ayin Sufyan ath-Thawri da Muslim ibn Yasar, wannan kuma shine zaɓin Alqadi Abu Ya'la a cikin littafinsa Al-Mujarrad da ya magana akan fada'il ko manaqib na al-Imam Ahmad bin Hanbal. Haka nan Ibn Aqil shi ma ya zaɓi wannan siga. Menene dalili? To shi ne zai kawo dalili ne min an-nahiya al-aqliyya. Sai ce li anna qawluhu, domin faɗin Allah subhanahu da ya ce fasta'iz billahi minash shaitanir rajim, zahiruhu, zahirin wannan ayar in ka kalla abin da ke zahiri a zancen, annahu yaqibu qawluhu a'udhu billahi, ko yuqibu qawluhu a'udhu billahi bi qawlihi minash shaitanir rajim. Faɗin sa da ya ce a'udhu billahi, to ana bin kafin shi yana biyo bayan minash shaitanir rajim ne, ko ce minash shaitanir rajim za ta biyo bayan a'udhu billahi ne. Wa qawluhu fil ayati al-ukhra fasta'idh billahi innahu huwa as-sami'ul alim, shi kuma gashi an faɗe shi wannan, to sai aka haɗo da innahu huwa as-sami'ul alim a can waccan aya da kuma a'udhu billahi a nan, sai aka tahmili wa daga minash shaitanir rajim aka kaddara a'udhu billahi kafin sa, kuma aka kawo minash shaitanir rajim, sai kuma aka kawo abin da ya zo a wata ayar na innahu huwa as-sami'ul alim, sai aka tada wannan sigar a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai kuma aka ce innahu huwa as-sami'ul alim. Sai ce wa qawluhu fil ayati al-ukhra fasta'id billahi innahu huwa as-sami'ul alim yaqtadi an yulhaqa bil isti'azati wasfuhu, ma'ana a riskar da a hada da isti'azar, a hada ta da me wasfuhu bi annahu huwa as-sami'ul alim, a hada wannan sifar cewa Allah shine as-sami'u kuma shine al-alimu fi jumlatin mustaqillatin bi nafsiha, a ware mata jumla wato sentence ta musamman da kanta, a ce innahu ko inna Allah huwa as-sami'ul alim, mu'akkidatan bi harfi ko mu'akkadatan bi harfi inna, wadda aka karfafe ta da harafin inna, li'annahu subhanahu hakaza zakarahu, domin ku Allah haka ya ambata. Tunda ce innahu huwa as-sami'ul alim, shi yasa aka kawo inna ta aka sa kuma innahu, domin Allah madauki abin da faɗa innahu huwa as-sami'ul alim, to sai aka ce inna Allah a sigar isti'aza din, ba a ce innahu ba, sai aka ce inna Allah. Wannan dai duka bayanin wajihin fitar da wannan, ko in ce zuwan wannan siga ne daga bakin waɗannan magabata. وقال إسحاق شنو ابن راهوية وابن راهويه الذي اختاره، abinda ni nake zaɓa shine ma zukira anin nabi sallallahu alaihi wasallam, shine abinda aka ambata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni a'udhu bika min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. وقد جاء في الحديث تفسير ذلك، يذو a cikin hadisi fassarar haka. Wannan shine zancen da muka yi ɗazu, fassara wannan hamzihi wa nafkhihi wa nafthihi ya zo a cikin hadisi, shine na ambata mana gashi ne, yace wa hamzuhu almutatu, wal mutatu bi ma'ana as-sar'a, shine farfadiya, bugun shedan da zai bugi mutum ya samu farfadiya. Nafkhuhu kuma shine al-kibr, Naffuhu kuma shine ash-shi'r. Can ƙasa nan wajen mu ya ce warada hadha at-tafsiru marfu'an min hadith Jubair ibn Mut'im radiyallahu an inda Ahmad ibn Hanbal wa Tabarani fi Musnad ash-Shamiyyin wa an rajulin min Juhaynata inda ibn Manda kama fi Usd al-Ghaba wa an Abi Salamata mursalan inda Ahmad wa an al-Hasan mursalan inda Abd al-Razzaq وجاء من كلام ابن مسعود عند عبد الرزاق هل ينزو والطبراني في الكبير ومن كلام عمرو بن مرة أجني يزو من كلام عمرو بن مرة عند أحمد وابن ماجه وأبي يعلى كمان يا أمة من الأسو وابن الجارود وابن حبان والطبراني في الكبير والبيهقي في الكبرى ومن كلام جعفر بن سليمان عند البيهقي في الكبرى ومن كلام عطاء بن السائب دون أنه الروتو لجريسو وأنه يوا wane da Ibn Murra, Amr ibn Murra, da kuma Ja'far ibn Suleiman da kuma Ata ibn Sa'ib, duk sun ambaci wannan tafsiri din. Wa min kalami Husayn ibn Abdurrahman, shi kuma a wurin Imam Ahmad bin Hanbal. Wa min kalami Matar inda Darimi. Mutum da wajen shida duk sun faɗi wannan tafsirin, kuma abin mamaki tafsirin da suka ba duk ɗaya ne. Yawwa, shi yasa wannan zai nuna maka ko marfu'insa da'ifi ne, la'alla lahu asl na ji da suka yi daga wasu magabata da suka gabace su. Da haka dai fassarar wannan kalmomi shine kamar da muka ambata. Hamzihi shine mene? Bugu, ana nufin junun, taɓin hankali, hauka, shine hamzihi. Nafhihi kuma girman kai, nafhihi kuma waƙa, yawwa, sauraron waƙe da waƙa da kaɗe-kaɗe da sauransu, yawwa. Sannan ya ce wa ƙala ta'ala, Allah maɗauki ya ce wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. To nan yanzu Malam Ibn Qayyim zai yi wani ƙoƙari ne na fassara mana waɗannan kalmomin a mahangwa daban-daban, har ya kawo ayoyi da yake akwai irin wannan kalmomin an ambace su, musamman tunda akwai wannan min hamzihi, sai ce ai gashi a Qur'ani ma Allah madauki ya faɗa wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Hamazat jam'in hamz, yawwa. Wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, kace ya Ubangiji ina neman tsarinka daga bugun shedanu, kuma ina neman tsarinka daga su halarto ni su zo min. Sai ce wal hamazatu jam'u hamzatin katamaratin wa tamratin. Wannan bina sarfi, magana sarfu yake yi, ma'ana wazanin su ɗaya da tamra guda ɗaya, ko jam'in da menene? Tamarat. To haka nan hamza guda ɗaya jam'in sa menene? Hamazat, da fatahar mimu, karka ce hamzat, hamazat. Wa aslul hamzi ad-daf'u, asalin hamza shine ad-daf'u. Ad-daf'u kuma suna cewa ad-daf'u bi shidda. Har malaman lugha suna karawa da cewa, har malam Ibn Taymiyyah ma ya ambaci wannan cewa kalmar addaf, alhamzu ma'anarta addaf'u, daf'u bi shidda, a tunkuɗe abu da ƙarfi tare da tsurkuna, tare da caka, yawa a tsurkuna abu, a cake shi, a soke shi. Duk wannan shine ma'anar waɗannan kalmomi, kamar da malam Ibn Qayyim zai zo ya ambata mana shi ma'ana. Har suna cewa dalilin da yasa ake ce ma harafin hamza ake kiransa hamza, li'annahu fihi naqratun fil halqa, saboda in zaka faɗi hamza to akwai ɗan suka haka a makogoro, zaka ji makogoranka, shi yasa tana cikin huruful halqi. Yace qala Abu Ubaidin, Abu Ubaidin Alqasim ibn Sallam kenan ko, yawwa, kamar da yake a cikin Garibul Hadith, yawa shine mai littafin Garibul Hadith. A anil Kisa'i, daga Kisa'i, hujja a luga, kowa ya san malam Kisa'i, yace ana faɗi da Larabci a ce hamaztuhu wala maztuhu wala haztuhu wa nahaztuhu, duka idza dafa'tuhu, in tunkuɗe shi, mutum ka sa abu ka tunkuɗe wani, tunkuɗa da Ingiza da suka da tsurkuna da caka, duk waɗannan kalmomin a gun Bahaushe wannan kalmomin za su ɗauke su. Shine ma'anar wannan. Yawwa, hamastuhu, lamastuhu, lahastuhu da kuma nahastuhu. Yawwa. Wa tahqiqu, man Ibn Qayyim ya ce tahqiqin zance mafi ƙarfi, ma'ana in ana so a fassara hamz to ba iya kawai daf'u ba ne. Yawwa, amma menene? Annahu daf'un bi nakhzin, wato tunkuɗa ce tare da tsurkuna ko caka, ka caki abu shine nakhz. Yawwa, kai nakhzin abu shine ka dan caki abu, kamar kana da biro a hannunka haka sai ka dan caki mutum ko allura ka dan caka masa a jiki, shine nakhz. Yawwa, to duk tunkuɗar da kai tare da wannan ita ce abin da ake nufi da hamzu. Wa ghamzun, da kuma wato in ce ghamzun shi kuma ana nufin me? Shi ma ya fita. Yau ka bugi mutum da ya fita, yushbihu ta'an, wanda ya kama da suka. Shi yasa dama ake amfani da lafuzzan a hissan wa ma'anawiyan. Hissan kamar a ce in an caki mutum da mashi, duk ana amfani da waɗannan lafuzan. Haka nan kuma ma'anawiyan, in an caki mutum an soke shi da zance, shi yasa wai lulli humazatin lumaza, daga nan wurin aka ɗauko wai lulli humazatin lumaza, da hamzu da lamzu duka ma'ana humaza daf'u, daf'in da yake akwai ta'an a ciki, lumaza kuma ta'ayibi, aibantawa. Yawwa, shine allamzu. Wa ghamzun yushbihu at-ta'na fa huwa daf'un khassun. Don haka kawai kar ka fassara wannan lafazin hamzu da cewa kowane irin daf'u ne, a'a, daf'i ne khas, daf'in da yake tare da caka ko suka. Fa hamazatu shayatin, don haka zungura shedan za a iya fassara shi da haka. Don duk abin da ka ce akwai zungura, to zungura caka ce da tsurkuna tare da ƙarfi. In yi haɗu da ƙarfin kaga akwai daf'un ya shiga, cakar ma ta shiga. An fahimci abin? Yawwa, da haka zungura ka iya sa mashi haka da Hausa. Wannan kuma rigima ta ce kun yadda. Yawwa, fahamazatu shayatin shine daf'uhum alwasawisa wal ighwa'a ila alqalbi. Yawwa, tsurkunan mutum da za su jefa masa wasawasi shine su angiza wasawasi da karkata, shine alwasawisa wal igwa'a, su tunkuɗa ila alqalbi zuwa cikin zuciya. Kaga dai wannan menene? Da tsurkuna da cakar da zungurar duk za su ɗauki waɗannan ma'anoni. Kuma dama shine abin da shaidan ɗin yake yi. Zungurin mutum shine kukan farko da mutum zai yi, kamar da zo shi ma a hadisi ko. Yawa, qala Ibn Abbas wal Hasan, Abdullah ibn Abbas shi da al Hasan al Basri sun ce hamazati shayatin, abin da ake nufi nazagatuhum wa wasawisuhum, wasa da hankali shine nazgh, renin hankali da wasa da hankali da tsurkuna da fusga, duk shine ma'anar nazgh. Yawwa, da shaidan zai wa mutum istighfafi, fastakhaffa qaumahu ko fa ata'uhu. To shine wannan asal kalmar nazghu, maka wasa da hankali, ya rena maka hankali, ya jefa maka waswasi saboda ya rena imaninka da tsayuwarka akan hanya. Wa wasawisuhum, da kuma waswasi da zai sanya a zuciyar mutum. Wannan ra'ayi yana nan a cikin tafsirin Thalabi kamar da ya kawo mana da kuma Bagawi. Wannan dai duk ba sai mun bi su ba. Wa fussirat hamazatuhum bi nafkhihim wa nafthihim, an kuma fassara hamazat din da cewa nafkhin, hurin da suke yi na sa girman kai, wa nafsin da waƙa. Wasu malaman sun fassara wannan shine kaulin Mujahid, cewa shi hamzun fassararsa ita ce nafhuhu wa nafsuhu. Wannan abubuwan biyu su kansu su ne fassarar me hamzu. Wannan ra'ayin Mujahid ne. Ma'ana kenan sai ya zama atafin da aka yi na nafkhihi wa nafthihi ala hamzihi atfu bayani ne wa tafsir. Wani shine ra'ayin Mujahid.
Sai ya zama kenan a ce ya Allah, muna neman tsarinka daga tunkuɗa shaiɗan da zungurinsa wanda zai hura wa mutum girman kai ko ya sanya masa san music da waƙe-waƙe. Wa fussirat, ita kuma dai hamzun nan a wata fassarar an fassara ta bi khanqihim, shaƙa, shaƙewa da maƙura wuya shine alkhanqu. Shaƙewa da shaiɗan zai shaƙe mutum. Wa huwa, shi kuma wannan abin da ake shi shine almuta allati tushbihu aljunun, wadda take kama da hauka. Ba hauka cikakke ba, amma yana sa mutum lokacinsa mai yawa a nutse, sai kuma farfadiya sai ta zo masa, sai ta fisge shi. Kaga wannan ba za ka ce masa mahaukaci ba, amma abin yakan taso masa lokaci lokaci. To shaidan yana yin wannan irin bugun ya samu mutum. Wancan na Mujahid gashi can kamar da na ambata mana tafsirin Tha'labi da tafsirin Bagawi. Wannan kuma na Mu'ta ko fassarar da khanqi shine ra'ayin Ibn Zaid, wato Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam. Rawahu anhu Ibn Jarir fi tafsirihi, yana na cikin tafsirin Ibn Jarir at-Tabari. Wa zahirul hadithi, zahirin wannan hadithi, anna al-hamza naw'un ghayru an-nafkhi wan-nafthi. Amma kuma zahirin hadithi tunda aka yi atafi, wal atfu yadullu ala al-mughayara, wannan shine abin da malamin Qayyim yake rinjara kuma ya fi bayyana haka, cewa da nafhi da nafthi daban suke da hamzi. Don haka hamzi wani abu ne daban, nafhi ma wani abu ne daban, mene nafhi ma wani abu ne daban. Sai ce wa qad yuqalu wa huwa al-azhar, za a iya cewa kuma shine kuma mafi bayyana, inna hamazati shayatin, cewa tunkudar shaidan ko zungurar shaidanu, idan ufridat, in aka ambace ta ita kadai, da khala fiha jami'u isabatihim libni adam. To duk wani abu da suke yi na cutar dan adam da za su taba shi a jikinsa, a kwakwalwarsa, a hankalinsa, a zuciyarsa, su bata masa da tunani da addini, su sa masa da shubuha da shahawa da komai, su rikita shi da waswasi da komai, duk isabar da za su yi wa dan adam a kira shi mene? Wannan sun shiga cikin ma'anar hamzu. Haka in aka ce hamzu, to duk waɗannan abubuwan sun shiga cikin wannan ma'ana ɗin. Sai ya zama a babin mai idza iftaraqa ijtama'a wa idza ijtama'a iftaraqa. Wa idza qurinat bin nafkhi wan nafthi, gashi shine idza ijtama'a. Idan ku aka hada su aka gwama su da nafkhi da nafthi, kanat nau'an khassan ka nadha'iri dhalika. Irin da yadda kalmomi masu kama da wannan ana ba su irin wannan fasara, ko al-islam wal iman da al-miskin da al-faqir, duk waɗannan abubuwa ai suna cikin kalmomi da ake ba su irin wannan fasara, ce idza istama'a iftaraqa, idza iftaraqa istama'a. To haka nan shi ma alhamzu wan nafkhu wan nafthu, waɗannan in an faɗi hamzu to duk sun shiga ciki. In ko aka faɗe su tare to kowanne da ma'anarsa daban, sai a ce hamzu shine kaza, nafku shine kaza, nafsu ma shine kaza. Kamar da muka ji waɗannan, ina jin dai kowa ma ya haddace waɗannan. Hamzu shine ne bugu na taɓin hankali, yawwa. Nafku kuma shine girman kai, ko nafsu kuma shine yawwa. Allah kyauta. Thumma qala, sannan ya ce wa a'udhu bika. Ko lokaci yayi? Tayyib. To ina ga sai mu tsaya a nan, sai mu tashi. Duk da har yanzu a cikin fassarar hamzun ne ya kawo mana wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. To yanzu ya gama fassara mana dan ya faɗi ma'anar hamzu sai kawo wannan aya, tun daga hamazat ya zo. To ya gama mana magana a kanta da fassara ta gurgudan abin da ya kawo, sai kuma juz'i na biyu wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, to shi kuma zai kawo mana maganganu akan a ma'anar haka din kamar yadda malamai suka ambata. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mana fahimta, Allah ya tsare mu daga sharrin shaidan da fisgarsa da zungurarsa da kuma dukkan abin da zai yi na cutar ɗan adam. Allah ya tsare mu, ya tsare 'ya'yanmu da matanmu.
Daga taɓin shaiɗan. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.